Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji gwamna Abba zai rantsar da sabon mataimakin gwamnan Kano a yau Talata. Jackson ya kare ingancin rajistar jam'iyyar NDC duk da na shari'a da ake wa jam'iyyar. Gwamnatin tarayya ta gabatar da hujjoji a shari'ar zargin yunkurin juyin mulki. A ƙetare fargabar barkewar annobar lafiya a duniya bayan mutuwar mutane uku sakamakon zargin wata cuta ta hanta virus. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran barka da asuba na wannan rana ta Talata da ke zama 17 ga watan Zulƙada shekara 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Mayu na shekarar 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. To bari mu fara labaran na barka da asuba daga birnin Dabo, inda ake sa ran gwamna Abba Kabir Yusuf zai rantsar da Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar Kano a yau Talata. An bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa za a gudanar da bikin rantsuwar a ɗakin taro na Coronation Hall da ke gidan gwamnati da ƙarfe 11 na safiyar yau. Ana kuma sa ran manyan jami'an gwamnati da masu ruwa da tsaki a siyasa da sarakunan gargajiya da magoya baya na jam'iyya da kuma al'umma za su halarci taron. A wani ɓangaren kuwa, jam'iyyar NDC a Kano ƙarƙashin jagorancin Usaini Isa Mai Riga ta yi watsi da yunkurin mika ikon tafiyar da jam'iyyar ga tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Da yake magana a jiya dai, Mai Riga ya bayyana cewa tattaunawar da aka yi domin shigar da Kwankwaso cikin jam'iyyar ta ci tura bayan taruka guda biyu sun gaza warware saɓani kan shugabanci. A cewarsa dai, tsohon gwamnan na Kano na neman cikakken iko ne akan tsarin jam'iyyar baki ɗaya a jihar Kano, abin da ya bayyana cewa ba zai amince da hakan ba. Shugaban ya jaddada cewar dai shugabancin da ake da shi kawai zai yi tsayin daka wajen daƙile dukkanin wani yunkuri na ƙwace musu iko, yana mai bayyana cewa za su bi dukkanin hanyoyin doka wanda aka tanada domin ci gaba da riƙe jagorancin jam'iyyar ta NDC. Ranar kuwa, jagoran jam'iyyar ta NDC a matakin ƙasa, Sanata Seriake Dickson, ya buƙaci 'yan Najeriya kan su yi watsi da duk abin da ya kira farfaganda dangane da rajistar jam'iyyar da ya ce ana yaɗawa. Sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Sanata Seriake Dickson mai wakiltar Bayelsa ta Yamma kuma tsohon gwamnan jihar ta Bayelsa ya bayyana cewa an kafa jam'iyyar NDC ne tun a shekarar 2017, saɓanin ikirarin da ake yi cewar an yi wa jam'iyyar rijista ne a 'yan kwanakin nan ba tare da bin ƙa'idojin da suka kamata ba. Wannan na zuwa ne bayan wani mai rajin kafa jam'iyyar ADA, Dr. Umar Ardo, ya yi barazanar ƙalubalantar rijistar jam'iyyar ta NDC a kotu bisa zargin karya ka'idoji. Haka kuma jam'iyyar ta bayyana cewa ta samu rijistar mambobi kimanin miliyan 10 cikin ƙasa da sa'o'i 48 bayan tsofaffin gwamnonin jihohin Anambra da Kano, Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso, sun shiga cikin jam'iyyar a ƙarshen mako. Kwamishinan zaɓe a can jihar Ekiti, Dr. Bunmi Osomiyedemi, ya sake jaddada shirin hukumar na gudanar da sahihin zaɓe a ranar 20 ga watan gobe na Yuni. Ya kuma yi alƙawarin cewa za a yi amfani da na'urar tantance masu kada ƙuri'a wato BVAS tare da aikewa da sakamakon zaɓe ta hanyar kafofin zamani zuwa dandalin IReV. Hukumar zaɓe dai mai zaman kanta ta ƙasa INEC tun da farko ta sa 20 ga watan gobe na Yuni na 2026 domin gudanar da zaɓen gwamna a can jihar Ekiti, inda ake sa ran jam'iyyun siyasa guda 13 suka tsayar da 'yan takara. Da yake magana a taron manema labarai a Ado Ekiti, kwamishinan na INEC a can jihar ya buƙaci masu kaɗa ƙuri'a kan su fito cikin lumana a ranar zaɓe su amfani da haƙƙin suna demokuraɗiyya.
A ɓangaren tsaro, gwamnatin tarayya ta gabatar da bidiyo a matsayin hujjoji a gaban kotu domin tabbatar da zargin yunkurin hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta hanyar juyin mulki. Waɗanda ake tuhuma dai sun haɗar da tsohon Manjo General Muhammad Ibrahim Gana da tsohon kaftin na rundunar sojojin ruwa mai suna Erasmus Ebomiya Victor da ɗan sanda mai aiki a yanzu Ahmad Ibrahim da waɗansu mutane guda uku da suka haɗar da Zakiri wato Umaru da Bukar Gashin Gwani da kuma Abdulkadir Sani. An dai kuma ambaci tsohon gwamnan jihar Bayelsa Timipre Sylva a cikin tuhumar da ofishin babban lauyan tarayya ya shigar. Ana zargin tsohon gwamnan jihar ta Bayelsa Timipre Sylva da ya guduwa gudun hijira bayan tserewa daga ƙasar nan kafin bankaɗo shirin yunkurin juyin mulkin. A wani labarin, dakarun runduna ta musamman ta sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar jami'an ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro sun kama wani da ake zargi da safarar alburusai a Abuja. Majiyoyi sun bayyana cewar dai an gudanar da aikin ne da ƙarfe 7:09 na yammacin Litinin 3 ga watan Mayu da muke ciki da hannun dakarun bataliya ta 176 bayan samun sahihan bayanan sirri. A cewar majiyoyi dai, dakarun sun kafa shingen bincike a wato a kan hanya inda suka dakatar da motar da ake zargi da wanda ake zargin a ciki. Binciken da aka gudanar da ya gano waɗannan alburusai guda 250 da aka ɓoye a cikin wani sashe na injin motar. Aƙalla mutane guda 16 ne suka rasa rayukansu. Nan kuwa akalla mutane 16 ne suka rasa rayukansu bayan wani harin ramuwar gayya da 'yan bindiga suka kai waɗansu garuruwa a ƙaramar hukumar Kanki a can jihar Katsina. Adadin mutanen da suka mutu kuma a faɗin ƙasar nan ya haɗa da wani sabon hari da 'yan ta'adda suka kai a yankin Fanna, ƙaramar hukumar Barkin Ladi da ke can jihar Filato. A jihar Katsina dai 'yan sanda sun bayyana cewa harin ya faru a ranar Lahadi lokacin da 'yan bindiga suka sake taruwa suka kai hari ƙauyukan wato Jeka da Kolo da kuma yankin Kalgoro, inda suka kashe mutane 11 kafin daga bisani dakarun 'yan sanda suka sake taruwa suka fatattake su. A ila yau dai harin ya faru a can jihar Filato a daren ranar Lahadi, al'amarin da ya ƙara tayar da hankulan mutanen yankin yayin da waɗansu mazauna suka nuna damuwa kan halin da ake ciki. To an dage dokar hana fita da aka sanya a yankin Amasiri da ke karamar hukumar Afikpo ta jihar Ebonyi. Wannan na zuwa ne watanni 3 bayan harin da ya sanadiyar mutuwar mutane guda huɗu 'yan asalin yankin Apopojo Oso Edda a karamar hukumar Edda. Da yake sanar da matakin da ya bayan wani taron tsaro, daraktan hukumar tsaro ta farin kaya a can jihar Ene Kolawole ya bayyana cewa jami'an tsaro za su ci gaba da kasancewa a yankin domin tabbatar da zaman lafiya. Kwamishinan shari'a kuma babban lauyan jihar Ben Odo ya bayyana cewar an ɗauki mataki bayan wasiƙun neman afuwa da al'ummar Amisiri suka rubuta, waɗanda mutanen yankin Apojo wato Aporojo suka amince da wasiƙun. A wani labarin kuwa, Najeriya ta buƙaci a ɗauki matakan gaggawa kan abin da ya faru a Afirka ta Kudu bayan mutuwar 'yan Najeriya guda biyu sakamakon hare-haren kyamar baƙi, tana mai gargaɗin cewar al'amarin na iya shafar dangantakar ƙasashen guda biyu. Hakan na zuwa ne bayan ganawar muƙaddashin babban jakadan Afirka ta Kudu a Najeriya, Lesoli Mashele, a yayin da babban sakataren ma'aikatar harkokin ƙasashen waje, Ambasada Dunoma Ahmad, a can birnin tarayya Abuja. Sanarwar da mai magana da yawun ma'aikatar Kimiebi Ebienfa ta fitar ta bayyana cewa an samu labarin mutuwar wani mai suna Nnameka Machu da kuma Kelvin wato Chidebere a tsakiyar ana ci gaba da fuskantar rikicin. Dukkanin mutanen guda biyu da 'yan Najeriya ne da ke zaune a Afirka ta Kudu, kuma ana zargin cewa jami'an tsaro na ƙasar sun kai musu hari.
Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya bayyana cewar mukaddashin jakadansa Kate Kefa ya gana da ministar harkokin waje ta Najeriya Bianca Odu wato Odumegwu Ojukwu domin tattauna dangantakar ƙasashen guda biyu da muhimman fannonin haɗin gwiwa. An bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin X na ofishin jakadancin, inda aka bayyana abubuwan da suka tattauna. Sanarwar ta kuma bayyana cewar an tattauna batutuwan 'yancin addini da kuma ƙoƙarin diflomasiya da na wato da ake yi domin tabbatar da warware matsalolin da suka shafi a matsayin 'yan Najeriya a duniya. Ta haka kuma ta ƙara da cewa tattaunawar ta jaddada muhimmancin inganta 'yancin addini don magance matsayar da aka sanya Najeriya a matsayin ƙasa mai damuwa ta musamman. Ana shan waɗannan labarai ne dai daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Gogewar Alhaji Usman Bala, tsohon PPS, ta sa shi samun nasarorin riƙe madafun iko daban-daban. Hakan nema ta sa matashi Bashir Adamu Adakawa ke isar da saƙon al'ummar Kano ta Tsakiya na fatan koko ya koma masaki a shekarar 2027. Al'ummar Kano ta Tsakiya suka sa shi ya nemi takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar APC. Idan ya samu tikitin takarar sanatan Kano ta Tsakiya, shi nasarar gwamnatin Abba da shugaban kasa Bola Tinubu ta tabbata da yardar Allah. Wannan sako ne daga Bashir Adamu Adakawa.
Maganar ilimi kuma shashada sun san kayan aiki.
A kiraye-kirayen al'ummar wannan jihar tamu mai albarka, hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Profesa Dahiru Sale Muhammad ya amsa wannan kira. Ana sanar da ɗalibai, iyayen yara, ana ci gaba da sai da katin wato scratch card na neman shiga makarantun kimiyya da fasaha na jiha. Kuma akwai littafin shirya jarabawa, tambayoyi da amsoshinsu na kimanin shekaru 10. Don haka sai ku hanzarta domin ku nemi naku a hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano da ke kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, domin ku nemi naku. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano bisa shugabancin Profesa Dahiru Sale Muhammad.
Kayan karatu da yunifom ɗalibai kasa sai shauƙi.
To madalla, kada a shafa, za a iya kallon labaran na barka da asuba kai tsaye ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Radio 93.1 daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda akalla mutane guda uku suka mutu bayan zargin barkewar cutar hantavirus a cikin wani jirgin ruwa da ake zirga-zirga tsakanin Argentina da Cape Verde. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewar an tabbatar da mutum guda ɗaya da ya kamu da cutar, inda aka jaddada cewar wato hadarin ga jama'a bai yi yawa sosai ba. Sai dai zargin barkewar cutar ya haifar da tambayoyi akan ko cutar, wadda galibi ake ɗauka ta hanyar beraye, na iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum. Shugabar cibiyar bincike akan hantavirus ta ƙasar Faransa dai mai suna Virginia Sobek ta bayyana cewar gano irin ƙwayar cutar zai taimaka wajen fahimtar abin da ya faru a cikin jirgin saman.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙungiyar ƙananan ma'aikata da suke gudanar da ayyukan ɗawainiya a filayen jiragen sama a ƙasar nan ta bayar da wa'adin tafiya yajin aiki na sa'o'i 72 ga ƙungiyar masu gudanar da harkokin jiragen sama ta ƙasa. Kungiyar ta bayyana cewa idan har ba a biya basussukan da suke bi bashi ba cikin gaggawa, to za su janye dukkanin ayyukansa a ƙasa baki ɗaya daga ranar Alhamis 7 ga watan Mayu da muke ciki na 2026. Wannan barazana na iya dakatar da zirga-zirgar jiragen sama na cikin gida da kuma na ƙasa da ƙasa, domin ayyukan da ake gudanarwa na ayyukan ɗawainiya na da muhimmanci wajen sauka da tashin jiragen sama.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu gagarumar dama a gasar Premier bayan Manchester City ta tashi kunnen doki 3-3 da Everton. Ƙwallo ta ƙarshe da Jeremy Doku ya jefa ce ta ceto ƙungiyar Manchester City daga shan kayi, duk da cewar da Everton ta fi rinjaye.
A mafi yawan wato rabin lokaci na biyu bayan da aka dawo daga hutun rabin lokaci. Sakamakon ya tabbatar da cewar Arsenal na kan gaba a teburin gasar, yayin da Manchester City ta rasa maki masu muhimmanci a ƙarshen wasan da aka fafata. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanunsu. Da farko an ji cewa Gwamna Abba zai rantsar da Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakinsa yau Talata. Dixon ya kare ingancin rijistar jam'iyyar NDC duk da barazanar shari'a da ake wa jam'iyyar. Gwamnatin tarayya ta gabatar da hujjoji na bidiyo a shari'ar zargin yunkurin juyin mulki. Ƙetare, ana zargin cewar wata annobar wa lafiya na ƙoƙarin barkewa bayan mutuwar mutane uku sakamakon zargin cutar nan ta hanta virus. Idan aka bi salsala, jinin kaska na saniya ne. Aka bi salsala, jinin kaska na saniya ne. Karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.